ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna cikin wani wuni mai albarka a wani wata mai albarka. Yau muna 1 ga watan Ramadan, don haka mun kusa kammala azumi. Da mun kai da yau sauranmu 29 ko da 8, insha Allah. Yau 1 ga watan Ramadan, Alhamis kenan ko? Shekara ta 1444, ita ce shekara ta 16 da muke karatu a wannan masallaci. In ka haɗa da shekara 14 da muka yi muna tafsirin Alkur'ani kafin sa, shekaru 30 kenan cif. Kuma a dukkansu ina tare da Allah na Sheikh Abubakar Gani. Allah ya ƙara masa lafiya da albarka. In ka gan shi sai ka ɗauka ko 30 ɗin bai yi ba. Kafin shekara 30 ɗin ma da cin Ƙur'ani ne, ko da ya fara jamin baƙi ma da cin Ƙur'ani. Allah ya yi masa albarka, ya yi ma iyalansa albarka, ya gafarta ma iyayensa. Wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu da ke Sokoto ya shaidi sabuntawa da faɗaɗawa kamar yadda kuke gani a wannan shekara, da kulawar shi ainihin wanda ya assasa shi, da girma jarman jihar Sokoto Alhaji Umaru Kabo AA, Allah ya ƙara masa lafiya kuma ya saka masa da alkhairi. In ka shigo masallacin ka ce wani ƙaramin masallacin Madina ne aka assasa a nan birnin Sokoto. To falala ce ta Allah a gare shi, bayan an shekara 15 ana sallah a masallacin, sai kuma ya rusa shi gaba ɗaya, ya fito da sabo full, aka ƙara faɗaɗa shi, aka ƙara yalwata shi kamar yadda kuke gani, aka kuma sa masa duk kayan alatu da ake buƙata na haske da iska da sanyi da sauti da sauransu. Duk da yake mun faɗi a baya cewa har yanzu akwai ƙalubale mai yawa, to kuma duk aikin ɗan adam galibi haka yake. Muna godiya ga Allah da ya raya mu zuwa wannan lokaci. Yau muna yinin 23 ga watan Maris, shekara ta 2010, afwan, 23 ko? Shekara ta 2023, wanda ya nuna kenan za mu yi sallar Idi a cikin watan April, amma ƙarshe ƙarshen sayan Allah ya so. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sanya albarka ga wannan shekara tamu, Allah ya sanya albarka ga wannan wata na azumi namu, Allah ya sanya albarka ga rayuwarmu, Allah ya ƙara tsawaita mana ita, ya ba mu lafiya da ikon yin ibada. Allah ɗauke sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. ‘Yan kwanaki kaɗan da suka wuce a Najeriya mun shaidi zaɓe na gama gari, inda aka zaɓi gwamnonin jihohi da kuma shugaban ƙasa, wanda Allah ya ba Bola Ahmad Tinubu nasarar lashewa, ya zamo shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya wanda zai jagoranci Najeriya da shekara ta 2023 zuwa 2027 idan yana da rai da lafiya, kuma kotu ta tabbatar da abin da aka yi hukunci a kansa. A jihar Sokoto kuma aka zaɓi Ahmad Aliyu a matsayin sabon gwamnan jihar Sokoto, shi ma wanda zai jagoranci jihar Sokoto daga shekara ta 2023 zuwa 2027 idan yana da rai da lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba waɗannan jagororin lafiya isasshiya, ya yassare musu yadda za su shugabanci wannan jiha da wannan ƙasa zuwa ga al'amarin da shine maslaha a gare mu. Mun samu ƙalubale mai yawa kafin wannan zaɓe, wanda ya sa zaɓen ya zo cike da rigima da tashin hankali, kasancewar an yi shekara 4 kusan a ce a wahalce, a talauce, a tsiyace, wato cikin tsananin tashin hankali. Wasu guraren ma in kana maganan zaɓe sai su ce to ina katin? An ƙona gida, an ƙona tufafi, an ƙona dukiya, an ƙona dabbobi, an ƙona gidaje. To ina maganan katin zaɓen mu? Wasu ma sun fusata suka ce su ina gwamnati take da za su zaɓe ta? Su ba su ma yadda akwai gwamnati ba. Na birni kuma ana cikin halin wato ƙaƙanikayi na rayuwa, komai ya ƙara tsada. Ba wai shekaru 4n nan da suka wuce ba, shekara guda daga azumin bara zuwa bana, abinda bai ninka sa uku ko huɗu ba kalilan ne. Mafi yawan abubuwa sun ninka. Shinkafa dai ina zaton azumin bara ba ta kai 18,000 ba, ko ta kai? A yau tana 34,000. In ka ja baya kaɗan, bariya ba ta kai 14,000 ba. To haka komai, ina maganan buhun Dangote, ba ina maganan mai toliya na manyan hamshakai ba. In kana maganan kwanon shinkafar shi kansa, za ka suke talaka yana cikin wato mawuyacin hali. To wannan yasa wannan zaɓe ya zo, al'umma kowa so yake ya ga ya za a cin magaci. To amma duk abin da muka yi shirya da wanda muka tsara, wanda Allah ya shirya mana da wanda ya tsara mana ya fi shi. Saboda haka abin da Allah ya yi wajibi ne mu yi fatan alkhairi a cikinsa. Irin kalaman da nake ji ga wasu cewa ba za a more ba sai an ce gara jiya da yau, wannan mummunan fata ce kuma ba ta da kyau, kuma ba ta dace ta fito daga bakin musulmi ba. Tafa'alul bil khairi tajidu, haka malamai ke cewa. Kullum ku yi fata alkhairi sai ku same shi. Idan kullum kana tunanin sharri zai auku, to sai Allah ya barka da sharrin. Wal bala'u muwakkalun bil mantiqi, abinda kake furta da shi Allah yake kama ka. Saboda haka mu furta alheri, mu yi fata alheri, mu ɗauka cewa ni'ima ta zo, sauƙi ya zo, jin daɗi ya zo, walwala ta zo, kwanciyar hankali ta zo, to duk sai Allah ta'ala ya kawo mana su. Ya Allah ka tabbatar mana da su. Allah duk abin da muke gudu ko muke khaufi ka kare mu daga gare shi. Allah kai mana rahama da jin ƙai. Karatun da za mu yi bana, Allah ka sa albarka a cikinsa, ka ba mu ikon fahimtarsa, ka sa kuma mu yi aiki da shi. Mun kwana a waccan shekara a tsakiyar Suratun Najmi, kuma za ku mu yi ƙoƙari a darasin nan na farko insha Allah mu ga mun kammala ta. Za mu tashi daga aya ta 31 zuwa inda Allah ya ba mu iko. Allah kai mana muwafaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Su wane ne?
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Allah shi ke da abin da ke cikin sammai, shi ke da wanda ke cikin ƙasa, liyajzi alladhina asa'u bima amilu.
Allah ya tanadi sammai da ƙasa ne domin ya saka ma masu munanawa da irin abin da suka aikata. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, kuma ya saka ma masu kyautatawa da mafi kyawu. Kenan abin da mutum ya aikata a duniya, da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake saka masa, da shi ne Allah ta'ala yake hukunta shi. Don haka wanda ya munana zai tarar da mummuna, wanda ya kyautata kuma zai tarar da kyakkyawa. To su wane ne alladhina ahsanu? Sai Allah ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lam. Su ne waɗanda suke nisantar kaba'iral ismi, gima-giman zunubai, wal fawahisha, da munana cikin abubuwan da aka hana, illa lamam, sai ɗan abin da aka ɗan taɓa. Allamam abin da yake nufi ƙananan zunubai waɗanda mutum yake yin su jefi-jefi, waɗanda takan ɗauro mutum ya yi su amma yana jin ciwo, yana da na sani, to su ne allamam. Ko kuma su ne zunuban da mutum bai ɗore a kansu ba. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamu. To menene kaba'irul ism? Allah tabaraka ta'ala a nan ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda ke nisantar wato manya-manyan zunubai, wal fawahish, suna nisantar manyan munana. Kenan zunubai iri uku ne. Akwai common zunubi, zunubi adi, zunubi wanda aka saba. Akwai fawahish, munanan zunubai. Akwai kaba'ir, gima-gimai. Don haka sabon Allah bai zama iri ɗaya ba, bai zama mataki ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya yi magana as-sab'ul mubiqat, ya ce ijtanibu as-sab' al-mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. A cikin bakwai ɗin ya ware wasu guda uku, ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ba ku so in gwada muku kaba'ira da tafi kowace girma, tafi kowace hatsari, tafi kowace nauyi? Sai ce al-ishraku billahi wa uququl walidaini wa shahadatu zur. Na farkon su shine shirka. Duk duniya ba abin da Allah baya so baya yafiya kamar shirka. Duk abin da Allah ya kiya bayan shirka yake. Na biyu, uququl walidain, tozarta iyaye, shiga haƙƙin iyaye, rashin ba su alhakinsu. Shi yasa kaga duk Alƙur'ani inda Allah ta'ala yake maganan tauhidi, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai me? Wa bil walidayni ihsana. Na uku shine shahadatu zur, shaidan zur, shaidar abin da baka gani ba, ko kuma shaidar ƙarya, ka ce an yi abin da ka san ba a yi shi ba, ko ka kore yin abin da an riga an tabbata ya faru. To daga waɗannan uku sai wa'yancan bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-sab'ul mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Sai fara da al-ishraku billahi, sai ce was-sihru, da bokanci, da duba, da bugun ƙasa, da zuwa wurin bokaye. Sannan me sai ce? Wa qatlu nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan rayuwar da Allah bai yi izini da kisanta ba, babu haƙƙi, ma'ana ba doka ta yanke masa hukuncin kisa ba ka kashe shi. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Mutane ɗaukar ta da sauƙi, babban abu ce mai halakarwa. Sannan ce wa aklu riba, da cin kuɗin banki, kuɗi da ruwa wanda aka yi ciniki ba bisa tsarin musulunci ba. Bankuna 'yan kasuwa ne, amma suna cinikin kuɗi da kuɗi ne, kuma Allah ya haramta wannan. Sai fa bankunan musulunci, su suna cinikin kaya da kuɗi. Don haka natijar na iya zama guda. Mota kake so, First Bank ko Zenith ko Access za su baka mota, za su baka kuɗi ka je ka sayi mota, ka dawo musu da kuɗi. Kun yi cinikin kuɗi da kuɗi. Jaiz ko Taj sai su baka mota ka ba su kuɗi, kuma suna iya baka kuɗin ka je ka sayo motar a matsayin mallakin su, sannan su baka. To riba tana cikin asabul mubiqat. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wat tawalli yawm az-zahaf, Da gudu a fagen fama wurin jihadi. Sannan ce wa qasful muhsanat almu'minat alghafilat, da jifar mata barrantattu da ƙazafi. Mace kai mata ƙazafi, kaga nan an fice mace saboda me? Namiji ko ka ce masa mazinaci, ba ta cika laƙe masa ba, ba ta cika aibanta shi ba. Namiji in yayi zina, ba ta cika rage masa quality yadda za ta rage mace ba. Mace budurwa in ta yi zina, me zai faru? Ta kuma saka hannu. To namiji fa, idan tsautsayi ya shiga kuma, namiji ba za a gani a gare shi ba. In ta yi ciki, in ciki ya samu, wa zai bayyana gare shi? Ko shi ma yana cikin ne? To sai aka ce yin ƙazafi wa mata katangaggu kamammu na kirki, kai mace ƙazafin ta zina, waɗanda su ne asab almubiqat. To waɗanne kaba'irori ne guda 70? Su ma malamai sun jero su, har an wallafa littafai a kansu. Na farkon su shine shirka, sai kisan kai, sai sihiri, barin sallah, hana zakka, shan ruwa, ko mu ce karya azumin Ramadana da gangan, barin yin hajji ga wanda yake da iko, saba ma iyaye, ƙaurace ma 'yan uwa, zina, dangoginta, luwaɗi da maɗigo, cin riba, cin dukiyan maraya da zaluntarsa, yi ma Allah da manzo ƙarya, gudu daga fagen fama, shugaba ya ci amanar talakawa ko ya zalunce su, girman kai da taƙama da ujubi, shaidar zur, shan giya, caca, ƙazafi, gululi shine sata kuɗin al'umma, ba sata wannan ta individuals ba, ba fashi da makami ba, ba fashi da mukami, fashi da alƙalami, corruption yana cikin as-sab'un. Sai kuma sata irin wannan da aka sani, sai fashi da makami. To ba a kawo kidnapping ba, ina za mu jefa shi? Eh, ya haɗa duka ko? Duk bala'o'in nan ka cire shirka, to kidnapping ya haɗa su. Zalunci da duk nau'o'insa, almaksu ko almakasu, wato gwamnati ta ɗora kuɗi haramtattu ko shugaba ya ɗora kuɗi haramtattu. Akwai kuɗaɗen da halal ne gwamnati ta yi nazari ta ɗora su bisa maslaha, amma makas kamar haraji ne, amma kuma ba haraji na raya ƙasa ba, haraji na kashe al'umma. Cin haram, mutum ya kashe kansa, ƙarya, mutum ya zama maƙaryaci a dukkan mai yawan yanayinsa, mugun alƙali, cin rashawa wajen hukunci, mace ta yi kama da namiji ko namiji ya kama da mace, da youth, mutumin da baya kishin iyalinsa, almuhallil wal muhallalla, a sako mace saki uku, ka aure ta don ka ɗanɗana ka mai dama mai ita, da kai da ita dulla anannu ne. Ƙin yin tsarkin fitsari, riya, yin abu don mutane wanda ake don Allah, neman ilimi don duniya, ɓoye ilimi bayan an karance shi, ha'inci, gori, ka ba mutum kai masa faɗe, ƙaryata ƙaddara, sauraron sirrin mutane, ko in ce leƙin asirin mutane. Kai a matsayinka na individual haram ne ka leƙi asirin ɗan uwanka, amma gwamnati ya halatta ta leƙi asirin mutane da gwargwadon abin da za ta zaunar da ƙasa lafiya, da gwargwadon abin da za ta hana ta'addanci. Ita mace aka yi ta kafa kyamara ta bidiyo duk da kwancinka da iyalinka ta ɗauko, a'a, ba wannan ake nufi. Amma duk inda ɗan ƙasa yake, ana iya bibiyarsa a ga sirrinsa don a sani in yana da niyyar cutata musu a hana shi. Kun san a da mutane ba su fahimci wannan ba, sai a ce aikin ɗan CID haram ne. Duk leƙin asirin da hukuma za ta yi shi don ta gano inda maɓarnata suke, wannan leƙin asirin halal ne, taimakonta a kansa daidai ne. Annamimanci shine haɗa faɗa, li'ani, mutum haka kawai ya yi matarsa ƙazafi har su yi li'ani, Rashin cika alkawari da kuma zamba, gaskata boka da mai bugun ƙasa, mace ta guji mijinta babu dalili, yin hotuna ga tufa ko ga bango ko ga abin hawa na abu mai rai, kowane iri ne, ko da shehin malami ne, dukan jiki a lokacin mutuwa ko lokacin damuwa da bakin ciki da hargowa, sai ta'addanci. Kaga nan ma kidnapping ya faɗo. Rinjayar mai rauni kamar mace ko bawa ko yaro ko matarka, kai ko dabbarka, duk abin da ka rinjaye shi, Allah ya ce ka sassauta mishi. To rashin wannan na cikin kaba'ir. Cuta ma maƙauci, zagin musulmi da cuta masu, cuta ma bayin Allah, sako tufa ya ja ga ƙasa ko ya sauka daga idanun sau, sawa'un riga ce ko wando ne ko alkyabba ko menene, sanya tufan alhariri ko zinari ga namiji, bawa ya guji mai gidansa, a yi yanka ba don Allah ba, mutum ya jingina kansa ga wanda ba mahaifinsa ba, jidali da jayayya, hana ragowar ruwa, ka samu ruwa ka ƙoshi, wani na jin kishi ka hana masa, tauye mudu ko ma'auni, mutum ya aminta da makarullah, ka zama hankalinka kwanci, ba ka gudun Allah ya damƙe ka, kana yadda kake so. Cuta ma masoyan Allah, barin sallar jama'a da gangan ba uzuri, mutum ya riƙa sallah shi kaɗai, mutum ya dage akan barin sallah, shi ne muka magana ko? Mutum ya wasici ka canza masa wasiya, makirci da ƙulla ma mutane sharri, leƙon al'aurorin mutane, sai kuma ƙarshen su shine zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne alkaba'ir guda 70, waɗancan kuma su ne almubiqat guda bakwai, wancan su ne almulikat guda uku. To su kaɗai ne zunubai? A akwai sauran zunubai. Waɗannan da muka ambata guda uku suka faɗaɗa suka kai bakwai, suka ƙaru suka kai nawa? 70. To su ne wanda ake kira kaba'irul ismi. Ya ake yi a gane su? Ya malamai suka gano su? Malamai suka ce duk zunubin da aka sa masa haddi kamar zina ya zamo kaba'ira. Duk zunubin da aka la'anci mai yin sa, aka ce Allah ya la'ane shi ko ya ɗebe masa albarka, kamar kisan kai, wa la'anahu ko wa addalahu azaban alima, eh in ji ba ko azaban aziman ko kaji alarmomi. Da kuma duk zunubin da aka ce yana halakarwa ko kuma aka yi ƙyacin azaba mai raɗaɗi a gare shi. To waɗanda su ne zunuban da idan ka demo su, to za ka ga su ne a cikin waɗannan guda 70 da muka ambata. To dukkaninsu Allah ta'ala baya yafe su sai idan an tuba, amma yana kankare waɗanda ba su ba da yin alwala, da zambiya zuwa masallaci, da azumin nafila, da zuwa umra da wata umra. Ayyukan aiki alheri suna goge na zunubi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Malamai suka ce banda kaba'irorin nan guda 70. To shi sa Allah ta'ala ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ism. Masu ihsani su ne inda ke nisantar kaba'irorin zunubai, wal fawahish da alfasha. Alfasha shine duk zunubin da yana da muni, kuma zunubai dukkan suna da muni, amma wani yafi wani. Wa'inda munin su ya kai makura, kamar maɗigo, kamar luwaɗi, kamar zina. To ko a cikin zinar wata tafi wata zama fahisha. Misali, mutum ya zina da matar babansa, wal yazu billah, mutum ya zina da ƙanwarsa muharramarsa, to bale uwa uba a ce mutum ya zina da mahaifiyarsa, kaga an ƙure fahisha. To shi yasa Allah ta'ala ke cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kada ku auri matan da ubanninku suka aura, sai dai abin da ya riga gabata. Don a jahiliya in namiji ya mutu, to babban ɗansa zai gadi matarsa, ko da ko uwarsa ce, ta zama gadonsa. Kuma duk abin da uba yake yi ɗa zai. Kaga wannan jahiliya ce, ko a cikin jahiliya kuma mai muni. Sai Allah ya ce innahu kana fahishatan, wannan abu ne mai muni, wa maqtan, abin kyama ne, wa sa'a sabila, ya munana ya zama hanya. To don haka alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fahish illa lamam tana duna kenan muhsinai su ne duk mutumin da ya nisanci wannan kaba'irori gaba ɗaya. Ko sai ce illa lamam, sai dan abin da aka dan taba. Kenan mumini baya zama ma'asumi. Sannan kasancewar jefi da jefi kana saba ma Allah a cikin jin damuwa da fatar ka tuba, wannan baya sa ka zamo ba cikin muhsinai ba. Wannan baya kore maka ihsani ba balle imani. Kun san matakan addini guda nawa ne? Guda uku. Kololo su shine ihsani, bibiyun su shine imani, na kasan su shine musulunci. Kana iya zama musulmi mumini muhsini ko da jefi da jefi kana dan taba zunubi ba da son zuciyarka ba, don wannan shi ke nuna kai ba masumi ba ne. Tabaraka wa ta'ala ci gaba da cewa inna rabbaka wasi'ul maghfira. Lokacin da Allah ya kawo kaba'irori, da ya so sai ya ce inna rabbaka la shadidul iqab, Ubangiji ka mai tsananin hukuma ne, sai ce wasi'ul maghfira, mai yalwar gafara ne. Don haka da wanda ya dan taba ɗaya, da wanda ya kai uku, da wanda ya bakwai, da wanda ya 17, da wanda ya 69, in dai babu shirkan nan a ciki, to kowa na cikin sa'atu maghfiratillah, akwai yiwuwar ya samu gafara Allah. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka mai yalwatattar gafara ne. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard. Allah ya fi kowa sanin ku, domin shi ne ya ƙage ku daga cikin ƙasa. Ma'ana kakanmu ba ƙasa aka ɗebo aka kwaɓa aka halitta shi sannan aka hura masa rai. To tun Allah bai yi wannan ba, ya fi kowa sanin mu. Kafin ya halicce mu ya san mu, ya san cewa babu iya zama masu mai zama mu zunubi gaba ɗaya. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, ko a lokacin da kuke jinjirai cikin cikunan iyayenku, Allah mai cikakken sani ne game da ku. Fala tuzakku anfusakum, haka ba buƙatar ku tsarkake kawunanku. Kada ku rinka tsarkake kawunanku, domin dukkan ku masu zunubi ne, babu wanda bai da laifi. Duk wanda ka gani duniya, inda shi ba annabi ba ne, to ba cikakke ba ne ba, kuma zai rasa taɓa zunubi ba. Shi yasa kada ka roƙi gafara ga kowa sai ga Allah. Don me? Don kowa ma mai zunubi ne. Wane ne baya da zunubi? Shine annabi. To ko shi an ce kar ka roƙi gafara gare shi, ga wa za ka roƙi gafara? Ga ubangijin annabi. Wanda ita ce karantarwar annabi da dukkan annabawa salawatullahi wa salamu alaihim ajma'in. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawunanku, Allah shine yafi sanin to wanda yafi tsoron Allah a cikin ku. Don haka ba daidai ba ne mutum ya riƙa bayyana mutane ibadarsa, ba daidai ba ne mutum ya riƙa gwada mutane taƙawarsa da imaninsa. Ayyukan taƙawa abin ɓoyewa ne. Yadda kake ɓoyin zunubi, su ma ayyukan lada ka ɓoye su, sai abin da shari'a ta ce tana son a bayyana, kamar sadaka. Mutum da ya tara miliyan sau miliyan sau miliyan sau miliyan, a cewa da baka yin alheri, sai ce ba a bayyanawa. Ita sadaka bayyana ta ake. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi. In kun bayyana sadaka, ma dalla da bayyanawar. Abin da ake so zan zuciyarka tana kwance cewa Allah ne kake ba, ba don in adam kake bayarwa ba. Sai Allah ce wa in tukhfuha wa tu'tu al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan kun ɓoye ta kuka bawa talaka, alheri ne gare ku.
Ashe sadaka iri guda ce ake son a bayyana, ita ce alheri, shine wadda zaka ba talaka. Amma ka gina masallaci ba laifi a sani, ka tona rijiya ba laifi a sani, ka fito fili ka yi ajo da aikin alheri wasu gani su koya gare ka ba laifi ba ne. Amma wane in za ka ba shi ɓoye, idan ma za ka ba kwamitin zakka ba laifi ka gayyato NTA da Sunna TV da Wisal da CNN da BBC, ka ce duk ku zo ga zakata. Shari'a ta yadda da wannan in dai zuciyarka ba ta dore ba. Daman wannan wajibi ne, yadda sallar azhar take wajibi gare ka, haka fidda zakka yake wajibi gare ka. Amma a lokacin da zaka ba makocinka, sashi falo daga kai sai shi ka bashi. Shi ma in yana yiwa ka bashi a duhu yadda bai kallon huskarka bale dan ji takura da nakasu, ya fi kyau. Shi yasa sadakar ɓoye daban take da ta bayyane in dai ga talaka ne. Sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabb. Idan kana sadaka ɓoye, Allah zai daina fushin da yake a kanka. Duk abin da kai na laifi Allah ya fushi a kanka. Ɓoye sadaka kai ta da sa Allah ta'ala ya huce game da kai. To sai Allah ya ce mi?
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Tabaraka ta'ala ya ce afara'aita allazi tawalla, shin kaga wannan da ya ba da baya, wa ata qalilan wa akda, ya ɗauko ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya bayar da sunan wai ya ba Allah, shine ata qalilan. Kaga ashe masu sadaka bata da kaɗan. Eh, akwai inda Allah ke karanta ta. Eh, bata da kaɗan domin wanda adda kaɗan kaɗan kake so ya bayar. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wannan ana magana game da ciyar da iyali ne, amma al'ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Aka ce wanda yake mai shi da yawa ya bayar da yawa, wanda jarinsa ya kai miliyan 20, to in ya zo ɗinkin sallah yi ma matarsa kala bakwai, ya ba ta kuɗin ɗinki, ya haɗa mata na jaka da takalmi, ya ba da na kuɗin ado da kwalliya, sannan biya na lalle da kitso, sannan ya kawo na kayan ƙamshi, sannan ya ce ga goron sallah. To wanda shi ko jarinsa duka duka 70,000 ne fa, to ya samu kala uku matsakaita, yar 2,000 da yar 3,000 da yar 7,000. In ya tara 11,000 ko ya ba da kuɗin ɗinki, shi ma ya ba da na lalle da nake, duk a 70,000 aka raba kallon. Mai jarin 70,000 ina laifi ya kashe matarsa 17,000? Babu matsala. Don wa kake neman daman? Me ya amfanin neman naka? Yawwa. To shi wanda ke tuzuru ne, ya nemi bayan Allah matan makwauta talakawa, sai ya dan sai a tamfin ne ya tura musu in nan kasuwa ne. Ya jiya ko bai jiya ba? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda aka tauye masa arziki to ya bayar iya abin da Allah tabaraka ta'ala ya hore masa, ya huwace masa, ya bashi. Baka Allah ta'ala ce afara'aita allazi tawalla wa ata qalilan wa akda, ya ɗauki dan kadan ya bayar, ya nuna yana wahala. A indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Kaga can da Allah ce wa akda, ya nuna wato marowaci ya fi kowa cika baki, aini ina iyaka ƙoƙari na, aini ba a kama ni a wannan bagire. Marowaci ya fi kowa surutu, shine wa akda, ya ba da ɗan kaɗan kuma kullum gwada ya kai aishi ya wahala, ya yi ƙoƙari.
Abinda ake so, ka cimma matsayin da Allah ya kai ka, kuma a wannan lokaci sai Allah ta'ala ya ƙara ɗaga ka. Abu biyu duniya ba su raguwa in ana ba da su, amma da an riƙe su za su lalace, da ilimi da arziki. Kullum kana ba da karatu, Allah na ƙara buɗa maka shi. Kana ba da kuɗi, Allah na ƙara yalwata maka. Kana riƙewa, sai Allah ya tsoke maka. Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Mala'ika biyu ne kullum sai sun sauka da safe, sun sauka da yamma. Wannan yana addu'a, ya Allah mai bayarwa ka bashi, wannan ce Allah mai matsewa ka matse shi, mai hanawa ka hana mashi. Saboda kamar waci ko ya ga ya arziki kaɗan ya samu, da ya bayar da ya samu fiye da hakan. Sai Allah ta indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Yana da ilmin gaibi ne, yana ganin abin da ake rubutawa cikin Lauhul Mahfuz ne da zai tsarkake kansa? Am lam yunabba bima fi suhufi Musa? Ko irin wannan marowaci ba a karanta mashi abin da aka faɗa cikin suhufi Musa ba, littattafan Annabi Musa na falalar infaki da muhimmancin sadaka da amfanin kyautatawa? Wa Ibrahim alladhi waffa, da suhufu Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim, bawan Allah nan da ya cika shari'a, bawan Allah nan da ya cika alkawari, bawan Allah nan da ya ci jarrabawa a kammale. Ibn al-Qayyim ya ce duk duniya Allah bai taɓa jarabta wani ɗan adam ya ci maki 100 ba sai Annabi Ibrahim. Yasa Allah ce wa Ibrahim alladhi waffa, ya ci 100 bisa 100. A ɗaya ayar, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin kam kam kam, ya kammala su 100 bisa 100. Kuma in ka ji irin jarabawan da Allah ma Annabi Ibrahim, sai ka ji tausayinsa. Amma a haka bai faɗi ko guda ba. Ɗauki ƙwara guda misali, ki bari mu ƙara da ta biyu, ko mu yi uku dai, mu yi witiri. Ta farko da nake so in kawo, a ce baka haifu ba sai da ka kai shekara 79. Yaro ya tashi ya girma yana rakiyar ka kiyo, aka ce ka yanka shi. Kuma ba a aiko maka Jibrilu yadda aka saba wahayi ba, kawai bacci kai sai ka kana yanka shi, kuma ka san fassarar mafarkin umarni ne. Wannan ba karamar jaraba ba ce. Duk ni ne na san in o'o ne, o'o in o'o ne ca zai to ai tun da mafarki ne bari mu jira, kila in gaskiya da Jibrilu zai zo da bayani. To su ba haka suke ba annaba. To ɗauki na biyu, yana da shekara 80 Allah ya ce yi kansa kaciya. Ba wai ya nemo wanzami, a'a, ya yi ma kansa kaciya, don a wani lokaci ba a ganin al'aurarka. Ta wannan ba ƙaramin abu ne ba. To jaraba ta uku, matarsa da jinjirin ɗansa da eggen ɗamar ruwa da ɗan ƙunshin dabino, aka ce je tsakiyar daji aje su ya tafiyarsa, umarnin Allah. In ka wannan jarabawan guda uku ɗaya sun isa su gwada maka lalle Allah baya ɗaga bawa sai testing ɗinsa, sai ya gwada, sai ya jarabta shi. Don haka Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa, kuma da wannan Allah ya masa sakamakon da bai taɓa yi wa kowa ba. Domin tun da aka aiko shi Allah bai sake aiko annabi sai cikin zuriyarsa. Da ransa aka bashi Ismail annabi, da ransa aka bashi Ishaq annabi, da ransa Ishaq ya haifi Yaqub annabi, sannan Yaqub ya haifi 'ya'ya 12, dukkan su annabawa. Daga nan aka riƙa annabta a cikin Banu Isra'ila. Duk wani annabin da ka ji ambata cikin Qur'ani galibi jika Annabi Ibrahim, in ka cire Annabi Nuhu da Annabi Adam. Sannan ƙarshe aka ba da Sayyidul Anbiya Muhammadur Rasulullah daga cikin zuri'arsa. Kaga wannan sakamako ne mai kyau. Saboda haka lokacin da Allah ke jarabta bawa akwai wuya, amma lokacin da yake karɓar sakamako akwai daɗi. Sai Allah ya ce shin wannan marowaci ba a karanta masa abin da aka rubuta cikin littattafan Annabi Musa da Annabi Ibrahim ba? Ya Ubangiji, menene aka rubuta? Allah tazira waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Wa'annan duka suna cikin sufu Ibrahim da sufu Musa. Takaddun da aka ba Annabi Musa da takardun da aka ba Annabi Ibrahim, akwai waɗannan maganganun a ciki, kuma ga su Allah ya kawo su a cikin Alƙur'ani. Yace Allah tazira waziratun wizra ukhra, cewa wani mai ɗaukar zunubi bai ɗaukan ma wani zunubi, ma'ana kowa zunubin kansa yake ɗauka. Allah tazira waziratun wizra ukhra Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma ɗan adam baya samun abin da ba shi nemo shi ba. Wannan duka ka'ida ce ta rayuwa. Duk inda kaga gida ginanne, in ka tambaya wanda ya gina shi, da kuɗin wa ya gina shi? Nasa. Inda kaga abin hawa ya baka shawa, me ya faru? Kuɗin kansa yasa ya saya, ko baka ba? In ka ga riga mai kyau, aljihunsa ya bulla shi, ya ciro kuɗi ya bayar ya saya aka ɗinka masa. To shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Don haka da wasu malamai suka hujja da wannan aya cewa ba a kyautar lada, sai suka ce a'a. Wasu malamai suka ce a'a, to ai wannan magana a buɗe take. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. So da yawa mukan ga mutum da mota, kyautarsa aka bashi, kyautar ta aka bashi, ko ba haka ba? Mukan ga mutum da riga, alheri aka yi aka bashi. Ka tuzuru ma yakan ci abinci ya ƙoshi, alhalin ba kuɗin sai sa ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai suka ce to kenan ana iya baka kyautar lada. To ya za a yi a ba mutum kyautar lada? Mutum ya mutu, sai ka je ka masa aikin hajji, zai samu lada ko ba ya samu? Zai samu. Mahaifinka ya tsufa, sai ka je ka yi masa umra, yana samun lada ko ba ya samu? Ko ka je ka tona rijiya ka ce wannan don wane na yi ta, a bashi lada, zai samu ko ba zai samu ba? Ko kuma ya ci bashi, ya ci bashi, ya ci bashi, sai ka zo ka biya masa, ko da ransa ko bayan mutu, duk ana yi ko ba a yi? Suka ce to don haka wannan aya ba ala itlaqiya ba ne. To sai dai ga ka'ida ta shari'a, duk abin da ya danganci a ce lada ko zunubi ba a tabbatar da shi sai da nassi. Don haka ana iya kyautar lada, amma a iya inda shari'a ta keɓe ba da ladar. Wannan shi nuna wannan na ci albarkar wani. Kaga alkiyama ma wurin ceto, mi Allah ta'ala ya ce? Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Waɗanda suka yi imani sai zuriyarsu ta bi su da imani, za mu riska musu da zuriyarsu cikin aljanna ba tare da mu rage musu matsayi ko aiki su na lada ba. Kaga kenan mutum na iya samun aljanna ta bakwai, wasu a zuriyarsu suna ta ɗaya ko ta biyu, sai a kai su ina? A kai su a matsayin da yake. Wannan ceto ne, su samu albarkawa, su samu albarkar mai gidansu. To don haka ana iya kyautar lada, amma iya inda shari'a ta ce. Kenan ba za ka ƙago wata ibada wadda ba wani nassi na shari'a da ya ce ana yi ma wani ba, kai kai ma wani. Yanzu misali saukar ƙur'ani, da yawa aka yi saukar ƙur'ani a ce wannan abawa ne lada. Akwai nassin da ya ce ya saukar ƙur'ani a ba wani? Babu. Ko ayatul kursi ka karanta ka ce wannan lada akai mahaifina, akwai nassin da ya ce ana bashi ladar karatun ƙur'ani? Babu. A karanta qul wallahu uku ko 11 a ba mamata, akwai nassin da ya ce ai haka? Babu. Amma akwai nassin da ya ce ai sadaka, akwai nassin da ya ce ai wakafi, akwai nassin da ya ce ai addu'a, akwai nassin da ya ce ai hajji, akwai nassin da ya ce ai umra, akwai nassin da ya ce a biya bashi. To mu tsaya iya inda nassi ya tsayar da mu, wannan shine yafi kusa kusa da sunna. Sai Allah ya ce wa anna sa'yahu sawfa yura. Kuma a cikin littattafan nan na Annabi Musa da Annabi Ibrahim an rubuta cewa duk abin da ɗan adam yayi za a gan shi. Cewa akwai kyamara ta Ubangiji wadda take rikodin komai da komai, ba abin da take bari. A suratul Kahfi mai Allah ya ce? Wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk motsin da kai akwai rikoda. Da mutane suna ta mamaki, amma mala'iku akwai ƙoƙari, rubutu ɗaya suke ta yi, ko motsa ne sai sun rubuta, rikodin ne suke. Kaga mu yanzu muna ganewa. Haka mala'iku ba wahala suke yi ba, amma ba su ɗauke kyamara sai inda Allah ya umarni su ɗauke ta. Wa qalu li juludin liman shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Zaka duk magana da kai zaka maimaita ta alƙiyama, amma kana tsaye kana kallo. Wa zai maimaita kenan?
Rikoda za ta maimaita, talabijin zai maimaita, majigi za a yi a sa ƙasar da abin da ka yi, komai ya bayyana. Summa yujzahu aljaza al-awfa, sannan a saka masa cikakken sakamako, ba abin da ake ragewa. Wa anna
وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce, ina muke malam? Yau Qur'an mushaf da ke amfani shi ba wannan na saba bane, don haka da kai ma nake ganin sai. Wa anna ila rabbikal muntaha, kuma duk al'amura zuwa ga Allah suke tukewa. Mu ɗinnan gaba ɗaya ga Allah za mu koma, al'amuran mu kuma wa ila Allah tarji'ul umur, duk al'amura ga Allah suke koma. Duk abin da aka yi a duniya sai an yi hukunci sa alkiyama. Don haka komai zuwa ga Allah yake komawa. Kenan akwai tashin kiyama. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah shi wanda yake sa dariya, shi ne wanda yake sa kuka, shi ne da yake kawo dalilin da ke sa kai dariya, shi ne da yake kawo dalilin da yake sa kai kuka. Kun ga shi wannan akwai imani da me? Da kaddara. Cewa lokacin da kai murna, abin murna ya same ka, wa ya kawo maka shi? Lokacin da kai kuka, abin kuka ya same ka, wa ya kawo maka shi? Wa annahu huwa amata wa ahya. Allah shine wanda yake kashewa kuma shine yake rayarwa. Kenan da kashewa da rayarwa na Allah ne shi kadai, ba kowa ba. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Kuma Allah shine ya halicci tagwaye, shine ya halicci dangi, ma'ana jinsi namiji da mace, gare mu, ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga duk halittu, duk abin da yake da rai jinsi biyu ne. Har da itatuwa iri biyu ne, akwai namiji akwai mace. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna. Daga cikin kamala girman ƙudurar Allah cewa ya halicce mu ne daga ɗigo wulaƙantacce, min nutfatin idha tumna, ɗigon maniyi lokacin da ake jefo shi, wulaƙantacce abin ƙyama, shine Allah ya yi renonsa har ya kai shi ya zama jinjiri, har ya zama mutum, har ya girma, har ya kammala, har ya fara ɗiga yana waye isa in ba ni ba. Daga ɗigon ruwa ne. Wani da ya shuri wani babban mutum yana kishingide bai gan shi ba, sai ce kai wannan baka da hankali ne? Ce ya haƙuri ban gani ba. Ya ce ka halar baka san kowa ne ni ba. Ya ce wallahi na sani. Awwaluka nutfatun madira wa akhiruka jifatun qadira wa baina jambayka tahmilu al'adhira. Ce na san ka mana, kai ne wanda farkon ka ɗigo ne kaskantacce wulakantacce, ƙarshen ka gawa ce abin tona a ɓoye saboda kar ta yi ɗoyi, tsakanin nan da can kuma tutu a cikin cikinka. To wa za ka ta kama? Allah ya ce wa anna alaihi nashatal ukhra.
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى.
Wa anna alaihi nash'atal ukhra, cewa Ubangiji shine wanda zai jibintar tayarwa ta gaba, tayarwa wata daban.
Wato tada mutane daga kaburburansu bayan sun mutu, wannan aikin Ubangiji ne. Wa annahu huwa aghna wa aqna, kuma Allah shine wanda ya wadatar, ya sa mutane suka yi tsiwurwuri, suka yi nema. In aka waye gari da safe, kowa kaga ya fita wajen nema zashi. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma Allah shine ubangijin tauraron nan da kuke bauta wanda ake ce mai shi'ra. Wa annahu ahlaka adan al-ula, Allah shine wanda ya halaka adawa na farko wanda suka ƙaryata Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, ya sako musu iskan guguwa mai tsanani ya halaka su. Wa samuda fama abqa, Allah shine ya halaka samudawa, mutanen Annabi Salih, bai bar kowa a cikin su ba. Wa qauma nuhin min qabl, ya halaka mutanen Annabi Nuhu gabanin su, innahum kanu azlama wa atqa, sun kasance su suka fi zalunci, suka fi dagawa da taurin kai. Wal mu'tafikata ahwa, su kuma mutanen Annabi Lutu su ne mu'tafika, su ma Allah ya surmuyar da su, ya halaka su, ya juyar da su yadda ke juya masa. Fa ghashaha ma ghasha, azaba da ta lulluɓe su ta lulluɓe su. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, to da wanne ne cikin ni'imomin Ubangijinka kake jayayya? Kamar can gaba Suratul Rahman za mu ga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, a nan kuma fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Cikin ni'imomin Allah wanne ne baka yarda da shi ba? Akwai wanda kai kai makanka ita? Hadha nazirun min an-nuzur al-ula.
هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Ina ne? Hadha nadhirun min an-nuzur al-ula. Wannan manzo da kuka gan shi, ba Quraishi, ba Hashime, Muhammadu dan Abdullahi, ɗaya ne daga cikin masu gargaɗi irin na farko nan. Zaka yadda Annabi Nuhu ya zo, Annabi Ad, Annabi Ibrahim, Annabi Saleh da sauran annabawa, haka wannan mai gargaɗi ya zo muku. Azifatil azifa, mai kusantowa ta kusanto, alƙiyama ta gabato, alamominta sun bayyana. Laysa laha min dunillahi kashifa, ba kuma wanda ke iya kuranye ta in ba Allah ba. Ba wanda zai ce maka ga ran da za a yi ta, kowane ne. Duk da mala'iku ba san ran da za ta tashi kiyama ba. Mala'ikan da zai busa ƙaho, manzo Allah ya ce menene? Iltaqama sahibul qarni alqarna wa hana jabhatahu wa asgha ila al-awamir. Mala'ika Israfil shi ne wanda ke busa ƙaho. Manzo Allah ce ya riga ya ɗora bakinsa akan ƙaho, ya sunkuye kansa, jiran umarni yake. Kenan ya san sanda za a yi, sai an yi me? Sai an ba shi umarni. Don haka ilimin alkiyama Allah yake bantar shi, bai ba kowa irinsa ba, bai ba kowa saninsa ba. Afa min hadha alhadisi ta'jabun, wannan Qur'ani shi ke ba ku mamaki? In ga alhadis a nan Qur'ani yake nufi, kamar da aka ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu, ay ba'da alquran, yu'minun. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minun. Afa min hadha alhadisi ta'jabun, yanzu wannan magana ita ke baku mamaki, cewa alkiyama za ta zo, cewa za a tashi mutane a musu hisabi, wani abin mamaki ne? Ba ku yi mamaki aka fara halitta ku ba, sai ya za a ƙare halitta ku zai baku mamaki? Wa tadhakuna wala tabkun, kullun dariya kuke, ba kwa yin kuka, kuna izgili da addini, ba kwa jin tsoro. Wa antum samidun, kuna ta wasa, kuna wargi. Fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujuda, ku bauta ma Allah. Wannan ayoyi, saboda tsabar abin da suke ɗauke da shi na girgiza zuciya da balaga mai ƙarfi da ilimi mai tada hankali, lokacin da manzo Allah ya karanta wannan a Ka'aba, duk mushrikai gaba ɗaya sai da suka yi sujuda. Fasjudu lillahi, kamar magana ɗin sai suka ji gaba ɗaya sai sujuda, saboda bai suke da karatu kamar ma ba su ɗin ne ba. Wannan labarin shine ya kai Habasha lokacin su sai da suna wurin hijira, aka ce wallahi duk Makka an musulunta, ku dawo.
Saboda su yi sujuda. Ko da suka dawo kangararrun bayan sun tashi sun koma ga halinsu, saboda lokacin bai yi ba. Amma da lokaci bayan Fathu Makka ai sun riga sun. To wannan shine ƙarshen Suratul Najmi. Muna roƙon Allah ɗauki sarki azurta mu da albarkatu da alkhairorin da surar ta kunsa. Ilimin da ke cikin ta Allah ya sa mai amfani ne a gare mu. Wa'azin da ke cikin Allah ya sa ya zama wanda za mu yi amfani da shi ne. Ubangiji mu ɗauki sarki mu na ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama lafiya. Yadda muka ga farkon wannan wata cikin rahama da sauƙi, Allah ka nuna mana ƙarshen sa cikin rahama da sauƙi. Allah ka yi ma bayanka falala da baiwa ta samun ruwan sama. Allah ka kawo mana ruwan sama. Allah, mutanen Sokoto na tabattuli na tawassuli da sunanka masu tsarki, ka sauka mana ruwan sama masu albarka yadda azumin zai ƙare mana sauƙi. Allah ka ba mu kuzari da lafiya. Allah ka yassare muna sadaka da sallah da azumi da sada zumunta, duka ayyukan alkhairi a cikin wannan wata. Ka samu ƙarshen sa lafiya, ka sa ba zai ƙare ba sai muna cikin gafararka. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.